Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Nasir ya dubi Dr. Saminu ya ce, "Waya na ganka shiru ne, me ke faruwa? Me ka gani ne?" Ya juyo yana fuskantar sa. "Ina zaton fa nayi matar aure. A ina ka ganta?" Ya murmushi yana faɗin, "Kai dakta, yaushe ka aure da kake maganan kayi mata? Kada ka sa auren da na yi a layin aure, don wannan sunansa auren haɗin iyaye. Yanzu zan yi aure mai suna aure. Zan auri wacce nake so." Dr. Nasir ya dariya ya ce, "Ai duk aure sunansa aure." "Haka ne, amma fa ni har yanzu gani nake yi ban yi aure ba tunda ban auri wacce nake so ba." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wai shin wace ce wannan da kake so? Wannan yarinyar mana da na gani, kawar Aisha. Kai kai kai, matar aure ce fa? Ya zaro ido waje. Kai dan Allah, ƙwarai kuwa, kamar Aisha ta taɓa sanar da ni Ummi tana da aure. Dr. Saminu ya saki ransa, kama fa ka ce, Allah ma ya sa ba ta da auren. Nasir, ban taɓa gamuwa da yarinyar da na ji lokaci ɗaya son ta ya dirar min a rai ba irin wannan yarinyar. Dan Allah ka kira Aisha yanzu don mu tabbatar da gaskiyan auren nata. Aiko ya zaro waya ya soma neman Aisha, sam ta ki shiga, dole ya haƙura. Dr. Saminu ya ce, insha Allahu ba ma matar aure ba ce, don ba ta yi kama da mai aure ba. Saboda me ka ce haka? Na ganta yarinya ne. Dakta ya dariya ya ce, kada dai ka zurfafa, daga ƙarshe ka gano tana da auren. Kai kuma kada ka yi min wannan fatan mana, ni da nake son ka yi min addu'ar Allah ya sa ba ta da aure. Dr. Nasir ya dire Dr. Saminu a gidansa, ya wuce nashi gidan. Maimuna ta tara angon nata da murna tana masa sannu da zuwa, shi dai murmushi kawai yake yi. Ta kawo masa zoɓo da ruwan sanyi ta zauna kusa da shi, ta zuba masa yana sha. Yau na ganka wani iri ne, lafiya dai ko? Babu komai, yaya gida? Lafiya kalau. Bari to in watsa ruwa tukuna. Ya miƙe ya shige ɗakinsa, ta bi shi da kallo. Ita kam tana son wannan mijin nata, ta rasa me yasa shi baya son ta. Ya haƙura da zama da ita ne saboda kawai bin umarnin iyayensa, sai dai abin da ta yi tunani daga gare shi bata same shi ba, wato wulaƙanci. San baya mata wulaƙanci, sai dai har yanzu ya kasa ɗaukan ta a matarsa. Tsawon wata 3 kenan da aurensu, sai dai yana bata duk wani kulawar da ya dace. Abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba. Daren yau Dr. Saminu fa ya kasa barci, son Ummi ya hana shi rintsawa. Dole ya miƙe ya so mu gabatar da na filfilu. Yana gamawa ya soma addu'ar Allah da ya sa Ummi ba matar aure ba ce. San bai san haka so yake ba, ya sha jin ana faɗin so yana hana mutum barci, bai yadda ba sai yau da ya ga ya faru a kansa. Ya Allah ka kawo min ɗauki al'amarina. Amin. Dole gobe fa in je da wuri in samu Dr. Nasir dan ina son a tabbatar min da gaskiyar auren Ummi. Yana kan sallaya har aka kirayi sallar asubahi, ya miƙe ya sake alwala. Ɗakin Maimuna ya nufa don ya tashe ta ta yi sallah. Akan da duma ya tadda ta, yarinyar tana burge shi a gurin son ibada, ko da yaushe tana cikin bautar Ubangiji. Da ya dawo daga masallaci ɗakin ta ya wuce, ya same ta har lokacin tana kan sallaya da Alƙur'ani a hannunta. Ya zauna kusa da ita sai da ta kai aya, ta ce masa, ina kwana? Lafiya laukin tashi lafiya? Ta ce lafiya ƙalau. Yana murmushi ya ce da ita, barar addu'a na zoyi. Ta rufe Alƙur'anin tana dubansa. Wace irin addu'a? Ya ce ba sai kin ji ba, ki dai yi min addu'ar Ubangiji ya bani abin da zuciyata take so, matuƙar shi ne alkhairi a rayuwata da addinina. Kun ji farainin hankali. Ita ma tana murmushi ta ce masa, to Allah ya biya mana buƙatunmu duka. Ya ƙura mata ido, a zuciyarsa yana ayyanawa, ke har wani buƙatu gare ki? Ya miƙe yana faɗin, yau fa da wuri zan fita. Ta ce to bari in tashi in ɗora maka abin karyawa. Ta ajiye Alƙur'anin ta nufi kicin tana addu'ar Allah ya juyo mata da hankalin mijinta ya so masanta. Wannan kawai shine buƙatarta. Da wuri ya isa gidan Dr. Nasir ya same shi a falo. Cikin farin ciki ya ce masa, ina ta sauri in same ka, jiya fa ban iya barci ba wallahi. Cikin mamaki ya ce masa, me ya hana ka barci? Tunanin Ummi mana. Ya saka dariya, to ga na ai tafiyar ma ai sai yamma, jirgin ƙarfe 4 zan bi. Ya aka yi ne? So nake ka kira Aisha saboda mu tabbatar da auren Ummi ko babu. Ya janyo waya ya ce, yanzu kuwa muka gama magana da ita, wallahi mantawa na yi. Ya harare shi ya ce, ai dole ka manta mana tunda ai kai kayi barci. Ya ce barci sosai kuwa, har da mafarki wai gani ga Aisha. Ya ce to ni dai na ji gwanin soyayya, kira ta dai miji. A nan Aisha ta tabbatar musu da cewa ina da aure har da ɗana. Ta ce wannan ma da kuka ga ya zo ɗaukar ta kuka gaisa, to ai shine mijinta. Da a ce ma ba ku yi saurin tafiya ba da kun ga tafiyarsu. Jin wannan maganar ba ƙaramin tayarwa da Dr. Saminu hankali ya yi ba, ya dafa kansa hannu bibbiyu yana faɗin, yanzu Dr. Nasir ya zan yi? Ya za ka yi kuwa da ya wuce ka yi haƙuri? Ba zan iya ba Nasir, ban taɓa sanin haka raɗaɗin so yake ba sai akan wannan ummin. Nasir ya gyara zamansa ya ce, to ba za ka iya ba, ya kake so a yi? Yarinya a gidan mijinta, me za mu iya yi a kai? Sannu, Dakta sannu. Ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Allah, kai ka ɗora min wannan so na matar da ta haramta a gare ni, Ubangiji ka yaye min wannan sandun darajar Annabi da Alƙur'ani. Allah ga ni gare ka, ka shige min gaba akan dukkanin al'amurana, ka zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi. Yau wa ɗan uwa haka zaka ce, ka dage da addu'a, Allah da ya ɗora maka shine zai yaye maka mafi alkhairi kuma ai ya zaɓa maka, kawai ka rungumi matarka hannu bibbiyu. A Nasir, na kasa ɗaukar Maimuna a matsayin matata. Nasir ya ce, kar dai har yanzu baka sauko ba. Nasir, na kasa ɗaukar Maimuna a matsayin matata. Kar fa ka manta, gida ɗaya muka taso, ɗaki ɗaya. ‘Yar ƙanwan ummata ce da ta rasu, ummata ta ɗauko riƙonta ta kuma haɗa na aure da ita. Na rasa yadda zan yi ne da ita. To bari ka ji, babu ruwan Allah da cewa ba ka santa. Matuƙar ka cutar da ita sai Allah ya saka mata, dan na tabbatar ita tana son ka. To ka auna irin son da Allah ya ɗora maka daga jiya zuwa yau, za ka tabbatar da su abu ne mai raɗaɗi. Matuƙar in shi wanda kake so ɗin bai baka haɗin kai ba. Ya kamata zuwa yanzu ka tausaya wa yarinyar nan, ka bata haɗin kai. Ya kamata kuma ka tausaya wa yarinyar nan, ka bata duk wani haƙƙin da yake wuyanka. Matuƙar kana son kai ma Allah ya rangwanta maka. Haka dai Dr. Saminu ya ci gaba da wahala da son maso wani har tsawon sati ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi masa, za ka sanya faɗa sosai. Yana tafa a hanya za shi filin jirgi ɗauko Dr. Nasir. Bayan sun taho ya dube shi ya ce, mutumina duk ka rame, lafiya kuwa? Bari kai dai abin nan ne dai har yanzu, kar dai san Ummi. Ya ɗaga masa kai. Dakta ya harare shi, haba Dr. Saminu, sau nawa zan gaya maka ka cire san yarinyar nan a cikin ranka? Kada fa ka manta matar aure ce, za ka dinga kwasarwa kanka zunubi ne, ko in ce kana ma kai, kuma kada ka ce haka. Wallahi da ina da iko na cire santa daga raina ko don in samu sauƙin raɗaɗin da ke zuciyata da na yi. To ga shawara, matuƙar kana son Allah ya rangwanta maka, kai ma sai ka rangwanta wa 'yar mutane. Zuwa yanzu ya kamata ka kau da kai daga sha'anin Ummi, ka mai da kai ga matarka, ka ba ta duk wani kulawa, ka sauke duk wani haƙƙi da ke kanka. Yin hakan zai sa kai ma Allah ya rangwanta maka. Amma kai baka sauke haƙƙin wani a kanka ba, kana son kuma kai ma Allah ya tallafi rayuwarka? Kar ka manta fa, sai fa ka tausaya wa wani, kai ma Allah zai tausaya maka. Sallama biyu yayi babu amsa, ya tura kansa ƙofar falon. Tana durƙushe tana ta rafsa kuka. Ya ƙarasa inda take ɗago kanta. Maimuna lafiya kuwa? Me ya same ki ne? Bata kula shi ba, kuka kawai take yi wiwi. Ya shiga lallashinta har ta shiru. Ki gaya min me ke damunki? Ta share guntun hawayen da ke fuskarta. Shin yaya, menene aibuna? Ya ce ban gane ba. Ta ce ko da yake laifin iyayena ne da suka cuce ka, suka haɗa ka aure da wacce ba ka so. Ya ce ban taɓa ƙinki ba ƙanwata. Ta ce a da kana nuna min kulawa, sai dai sati guda kenan sun ka canza min. Yar dariya da hirar da muke yi ma ka daina yi min, ban san dalili ba. Ya gyara zamansa, don Allah ki yi haƙuri Maimuna, Wallahi 'yan kwanakin nan bana cikin natsuwa ne, akwai abin da yake damuna. Ban taɓa shiga rashin sukunin rayuwa irin wannan ba. Don Allah ki taya na addu'a. Ina yi mana addu'a yayana. Shin menene wannan abin da kake so? Kada ki damu da sai kin sani. To Allah ya baka koma menene. Ya ce mata, ai ya ma yi min nisa, ba zan same shi ba, sai dai ki yi min addu'ar Allah ya cire min son sa. To shi kenan, na kawo maka abinci ne? Kawo min in ci, sannan ina son in ɗan watsa ruwa. Yau kam ya kau da kai, sun yi hira sosai da matarsa, abin da bai taɓa yi ba kenan, sai dai ya kasa amsarta a matsayin matarsa. Kwana yi sallah yana gaya wa Allah matsalarsa. Yau hankalin Suleiman ba a jikinsa yake ba, kasancewar daren jiya bai yi bacci ba. Ciwon ciki ya matsa wa Ummi tun da suka yi sallar asubahi, ya matsa mata su tafi asibiti. Ta ce ai ta samu sauƙi, ya matsa mata dole ta fito suka doshi asibiti. Yau asibitin Aminu Kano suka tafi. Bayan ya yi fakin ne a harabar asibitin, ta dube shi, amma za ka je ka dawo ne ko? A'a, ina nan, ki je ki gama. Ka san fa wannan asibitin ana jira ba kamar asibitin Dr. Mansur ba. Kada ki damu, ki je kawai. Ni dai buƙata ta kawai ki ga likita don samun sauƙin jikinki. Jiyan nan na tsorata wallahi. Ta yi murmushi, shi yasa ai nake ta daurewa. Na lura hankalinka ya tashi ne. Ka san abin da na kawo? Sai kin faɗi. Wallahi tunani na yi da na mutu yaya za ka yi? Ya ɗaure fuskarsa, ba na son wannan maganar. Tana murmushi ta ce masa, Allah ya baka haƙuri yayana. Rana ɗaya za mu mutu kaji? Bata wani daɗe ba ta samu shiga ɗakin ganin likita. Bayan sallama tsayawa ta tana kallon likitan. Ina ta taɓa ganinsa, shi ma ita yake kallo, amma shi ba zai manta da inda ya ganta ba. Ba za ta taɓa shafewa a cikin zuciyarsa ba har abada, don duk yadda ya so ya fidda ita daga ransa abin ya faskara. Sam ta kasa tuna inda ta gan shi, ta samu guri ta zauna, ya jawo natsuwar zuciyarsa da ƙyar ya janyo fayil zai yi rubutu. Me ke damunki? Ta ce jiya ne ban yi barci ba, ciwon ciki ya dame ni. Ya ɗan yi rubutu, ya ɗago ya dube ta. Kina da ciki ne? Eh. Ya ce mata daidai ina yake miki ciwon, to amma bai son ya taɓa jikinta. Sai kuma me ke damunki? Sai rashin cin abinci, sai amai da nake yawan yi. Ya kuma yin rubutu, ya ɗaga waya ya kira, sai ga wani likita ya shigo, ya miƙe tsaye. Don Allah dakta, taimaka min ka ƙarisa duba wannan marar lafiyan. Kai, Allah ya sawaƙe. Bai tsaya komai ba, ya fice daga ofis ɗin, motarsa ya shiga, ya kasa samun nutsuwarsa, ya ɗora kansa kan sikiyarin motar, ya kasa yin komai. Ya ci gaba da addu'ar Allah ya yaye masa wannan masifa, don wannan son dole ya kira shi da suna masifa, tunda babu yanda zai yi ya same ta. Can kamar an ce ya ɗago kai, ya hango ta ta fito, ta miƙa wa wani mutum da ke motar takardar da ke hannunta, ya ansa. Magana suke yi, amma bai jin abin da suke faɗi. Ni fa ba zan iya barin ki ki tafi har tsawon kwana 5 ba. Sai dai suna ta hirarsu ne cikin nishaɗi. Tabbas shine wanda ya gani a gidansu Aishar da suka gaisa. Lalle wannan shine son maso wani. Tabbas iska yana wahalar da mai kayan kara. Yau insha Allahu zai kawo ƙarshen komai. Tashin hankalin da ya shigo da shi yau ya fi na kullum. Maimuna ta tare shi cikin kulawa, da ƙyar ta lallaɓa shi ya ci abinci. Yana kwance rigingine yana kallon silin. Ta zauna dab da shi ta ce masa, ni dai ba zan gaji da tambayar ka ba, na san damuwar kwanaki ne a cikin ranka. Don Allah ka sanar da ni wannan wani irin abu ne kake so yake wahalar da kai haka, jinsa zai ɗaga miki hankali. Ta ce ba komai, ka gaya min kawai. Ya ce wata yarinya nake so. Gabanta ne ya faɗi. Haba, shi yasa ta kasa shawo kansa duk da irin kulawar da take nuna masa. Hawaye ya soma bin fuskarta. Don Allah yaya, ba zan hana ka aure ba, amma don Allah kada ka sake ni, ina son ka. Rabuwa da kai ba ƙaramin tashin hankali zan shiga ba. Tausayinta ne ya kama shi. Tashi zaune yayi ya sa hannu yana share mata hawaye. Ki yi haƙuri, kamar yadda na gaya miki a baya, ta yi min nisa don ma matar wani ce. Ta zaro idanuwa, ka san kuwa illar son matan wani? Ban san haka ba sai daga baya. Ka yawaita addu'a, Allah ya tabbatar maka da abin da ya fi zama alkhairi. Ya ce mata amin. A yau dai ya cire komai a ransa, ya mai da Maimuna a matsayin matarsa. Ya yi alkawari daga yau ko ta halin yaya sai ya cire son Ummi daga ransa, ya kuma yi alkawarin son matarsa tare da bata kulawar da ya dace. Daga yau Ta daina kukan rashin kulawarsa. Cikin ikon Allah komai ya gyaru, ya riƙe matarsa hannu bibbiyu, komai ya zama daidai, har yana ganin wautar kansa da tuntuni ya kasa riƙe ta a matsayin matarsa. Sai yanzu ya gane ba yanda za a yi iyaye su yi maka mungun zaɓi. Ina kwance akan doguwar kujera, na ɗora kaina akan ƙafafuwan yaya, hira muke yi, sai dai shi hankalinsa yana kan talabijin ne. Yaya, gobe fa za a fara bikin Aisha. Ya ɗauke ido daga kan talabijin yana kallo na. To sai aka yi yaya? Tuna maka na yi ai, ka yi mata alkawarin kai ni tun farkon biki har a gama. Eh, da na yi alkawari, amma yanzu ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda baki da cikakkiyar lafiya. Zan iya zuwa yaya. Ai ni fa ba zan iya barin ki ki tafi har tsawon kwanaki 5 ba. Yaya, alkawari abu ne fa mai mahimmanci, yana da kyau tun da ka ɗauka ka cika. Na karanta wani hadisi da annabin tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamomin munafiki guda uku ne: idan zai yi zance ya ƙarya, idan ya yi alkawari ya saba, idan kuma aka amince masa ya yi ha'inci. Yana da kyau ka kuɓuta daga waɗannan halayen saboda kada ka shiga cikin jerin munafukai. Da alama maganar ta shige shi, ya ce to Allah ya nuna mana goben lafiya. Na ce masa amin. Washe gari haka na dinga matsa masa, dole ba dan ya so ba na shirya ya kai ni, sai da ya sai min duk wani abu da ya san ina buƙata sannan muka isa gidan. Bayan ya yi fakin ɗin motarsa ne ya dube ni. To ummi, kin san dai ba kya jin daɗi, to ina son ki kula da kanki, kada ki yawaita yin aikin da zai galabaitar da ke. Wallahi ba don mahimmancin alkawari ba da ban kawo ki nan ba, saboda na fi son in ganni kusa da ke, ina baki kulawar da na san kina da buƙata. A yanzu zan dinga zuwa kullum duba ki. Ya anshi wayar hannuna ya so mu duddubawa. Da kuɗi a wayar kuwa? Oho, ni yanzu ban da wani abu ma da zan yi da ita, sai in wuni ban yi kira ba. In ka ganta a hannuna to kai ne ka kira ni. Ni kamata fa da ita kawai. A'a, ni kuɗi kawai zan sanya miki da zaki kira. A'a wallahi ko ka saka babu wanda zan kira. Ka tafi da wayar kawai, idan na dawo na amsa. Ka san taro, kar in je ma in bari wasu su ɗauke. To shi kenan, muka yi sallama. Ya amshi jakar hannuna ya zuba mun kuɗi masu tarin yawa. Na ce masa me zan yi da su haka ne? Ki ɗiba a ciki ki bai wa Aisha gudunmawa. Ni fa na riga na ba ta tawa gudunmawar, to ku riƙe ku yi harkar biki da shi. Sai yamma in na zo. Daga nan gida ya koma ɓangaren Jamila ya nufa, tana zaune a falo da remote a hannunta. Sannu da zuwa, ta ce masa. Sanninki, ke kaɗai ne? Eh, can ya ce mata, yau fa nan nake, ban gane ba. Eh, na kai ummi bikin ƙawarta ne, sai bayan biki za ta dawo. To Allah ya dawo da ita lafiya. Ɗaki ya shiga, wayoyinsa ya zube a kan gado har da ta ummi, ya shiga banɗaki. Jamila ta shigo ta samu yana banɗaki. A nan ta dinga kallon wa'annan wayoyin, ba ta san da ta ummi a ciki ba, sai da ya fito take tambayar sa, waya ka sake ne? Ya ce mata a'a, ta ummi ce. Ta jinjina kai. A ranar Jamila ta yi yadda za ta yi don mallakar lambata, don kawai a bi hanyar da za a raba ni da yayana. Da yamma yana ƙofar gidansa Aisha muna ta hirar mu, sai aka kira magariba ya tafi. Washe gari ya shiga wanka ya fito, ƙarar wayan ummi ya ji, da sauri ya ƙarasa inda ya ijiye wayoyin. Baƙuwar lamba ya gani, ya ɗauka ya kara a kunnensa, muryar namiji ya ji. Hello ummi, haba my love, na yi kewarki kusan sati kenan, gashi yanzu kun so mu biki. Ni na ma ƙosa a gama bikin nan tunda kika ce min za ku biki, na ji babu daɗi. Yaya jikin, ya bebi na kuma, ina fatan baya wahalar min da ke. Tsaye yake kamar mutum mutumi kasancewar wani abu da ya jiya da ki zuciyarsa. Ya yi ƙoƙarin samun natsuwa, ya ce kai waye ne, daga ina kuma kake kira, kuma wace ummin kake? Dinkan ya kai aya aka kashe wayar. Tsayuwar ta gagare shi, ya ja jikinsa ya ƙarasa bakin gado ya zauna da ƙyar. Duk da dai daga wanka ya fito, hakan bai hana shi zufa ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya soma kiran layin, tana ta ƙara amma an ƙi ɗagawa. Can ma sai aka kashe wayar. Ya ajiye wayar a gefensa, sai lokacin ya shiga tunanin irin abubuwan da ya ji daga wayar. Sai dai duk cikin abin da ya faɗi babu abin da ya tsaya masa a rai irin maganar ƙarshe. Ina fatan bebi na baya wahalar min da ke. Ko dai ummi tana da wani saurayin ne wanda ban san da shi ba, ya tambayi kansa. Kai, ummi ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin wannan ba.
Wani ɓangare na zuciyarsa ya sauran ƙaryatawa. Ya fi mintuna 30 zaune ya kasa yin komai, yana tunanin wannan baƙin abin. Wata zuciyar na ƙarfafa masa gwiwa akan abin da yake zargi, inda wata take ƙaryata shi. Ya kuma ɗauko wayan yana kiran layin, amma sam ta ƙi shiga. A sanyaye ya ajiye wayar, ya miƙe ya canza kaya, ya zarmi kullum motarsa ya fice. Jamila ta tare shi, kar da ya fita za ka yi? Eh, zan fita, na ga ai baka ci abinci ba ne. Ƙyale ni da abincin nan Jamila, ba zan iya ci ba sai na dawo. To a dawo lafiya, ya ficewarsa. Sam ya kasa samun sukuni. Can Ummi ta masa waya akan anjima za su je gurin dina. Ya ce gashi nan zai zo ya kai ta. Yana kan hanyar zuwa gidansa Aisha ne sako ya shigo wayar Ummi. Yana dubawa ya ga wannan lambar ce dai ta ɗazun da aka kira shi da shi. Sauka daga kan titi ya yi ya duba wayar. Yana dubawa ga abin da ya gani. Ummi my love, na yi fushi da ke, don me za ki bai wa wani ƙato wayar ki in bugo ya ɗauka yana tambaya ta ko ni wane ne? To in har mijinki ne, ina son ki sanar da shi ya fita hanyata, kuma ki sanar da shi cikin jikinki ba nashi ba ne. Ko da ma ya sa rai da shi, zan kira ki anjima idan kun isa gurin dinan. Dama na yo miki saƙo ne don in nuna miki rashin jin daɗi na akan abin da wani sakare ya mun, sai na kira ki daga mai ƙaunar ki ni ga. Tashin hankali ya faɗi a fili. Ummi, in dai bawan Allah nan da gaske yake yi, cikin da ke jikinki nashi ne, Ummi kin cuce ni, kin ci amanata, ba zan kuma taɓa yafe miki ba. Ran shi ya mungun ɓaci, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur. A da bai yi niyyar sanar da Ummi ba, amma yanzu dole ya tuntuɓe ta da zancen ya ji me za ta ce masa. Ya fi mintuna 20 a gurin ya kasa tafiya. Sannan ya tashi motarsa ya bar gurin. Dishi-dishi yake gani, kaɗan ya rage ya bugi wani mai babur, don sam hankalinsa baya kan tukin da yake yi. Ƙofar gidansa Aisha ya fakin ɗin motarsa, ya tura wani yaro aka kira masa Ummi. Yana zaune yana kallon hanyar fitowa daga gidan, ya hango ta ta fito. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda Suleiman za su kwashe da Ummi akan saurayin da yake yi mata waya, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Mariya Adamu Aliyu, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Jamila Ahmad Mai Damma tare da Fatima Asaba Umar. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Ahmad Alhassan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi kewa mai sauraro fatan alkhairi.